Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin Siyasar Najeriya Yau dai shiri ne wanda ke gayyatar 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban, yadda muke tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da mai ta kanta ƙasar baki ɗaya. Wato a cikin shirin namu ne dai wanda ni Amin Ɗahiru jagoranta, muna tare ne da Honorable Alhassan Isha'u 5 million, wanda ɗan siyasa ne kuma mai sharhi akan al'amura ne da kullum. Sannan akwai kuma Architect Zulkiflu Dalhatu Yahuza, wanda zai kasance tare da mu a kowane lokaci a cikin shirin. Wato maudu'in namu ne dai za mu tattauna ne a game da wato matakin da ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ɗauka na yin watsi da sabuwar dokar nan da aka bullo da ita, da ake so lallai ta fara aiki akan abin da ya shafi tsarin da za a rinka kasafta kuɗaɗen shiga da gwamnati ke samu. Kusan kowanne ɓangare ya ba da ƙarfi, wato ya fi samun haraji a kuɗaɗen abubuwan da yake samarwa a yankinsa. Wani ke da tuni wato su gwamnoni da suka yi taro a Kaduna akan wasu muhimman al'amura da ya shafi arewacin Najeriya, ciki kuwa har da batun tsaro da kuma yara da ba sa samun iya zuwa makaranta, da kuma batun abin da ya shafi matsalar wutar lantarki. To a nan sun taɓo wannan batu wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take so ta aiwatar, kuma nan take kan ƙungiyar gwamnonin ta yi watsi da wannan batu, kuma ta nuna buƙatar ganin cewa a yi dukkanin mai yiwuwa domin ganin an fito daga arewacin Najeriya daga cikin ƙangin da yankin yake fama da shi, musamman ma ta matsalar tsaro kanta da kuma batun rashin zuwan yara makaranta, har ma da talauci da ya katutu a wannan yanki. To shi bari mu je ga batun wannan haraji da ita kanta gwamnati take so, wato wannan dokar haraji da ake so a yi mata wato kwaskwarima ta musamman, ko kuma ake so a yi mata doka ta yadda kusan kowane ɓangare za ga zai ba da ƙarfi ga irin kuɗaɗen harajin da yake samarwa a wannan ɓangare, abin da ake kira wato musamman ma shi VAT kenan da ake kira turanci. To wannan batu dai tun da aka fara ƙoƙarin shigo da shi daga ɓangaren zartarwa ake ƙoƙarin a kai wajen majalisa domin ya zama doka, ya fara fuskantar ƙalubale da kuma cece-kuce a kai. Wani ke da a yanzu su gwamnonin arewacin Najeriya sun haɗa kansu sun yi watsi da wannan al'amari. Saboda haka ya ka kallaci wannan mataki da su gwamnonin suka ɗauka?
To, assalamu alaikum masu kallo da saurare. Kamar yadda aka sani shine a ita wannan doka da federal government take son ta implementing ɗinsa, ta kawo shi, ai kaga kusan ya yi daidai da irin kiraye-kirayen da muke wa gwamnoninmu na arewa tun tale-tale, da cewa su mai da hankali cewa a dawo gida a duba menene da menene matsalolin gida. Domin idan ka duba yanzu kaga an zo wajen mai Zamfara take samu, mai Sokoto take samu, mai Lagos take samu, mai Port Harcourt take samu. Alal misali, kaga idan ka duba da kamfanoni da duk abubuwan da duk suke faruwa a waɗannan wurare, kaga kusan revenue da VAT da suke samu a kusan ƙasoshin kudu ya fi abin da mutanenmu suke samu a jihohinsu. Kaga yanzu gwamnati ta sa idanu, ta ce a duba, a yi doka don ta zama doka. Kaga misali, kai ne kullum sai dai a ɗauka a baka, kullum sai dai a ɗauka a baka.
Kai ba ka iya samarwa.
Kullum kai baka iya samarwa. Kaga an zo wajen. Kaga an zo wajen. Abinda muke faɗa musu, su tabbatar irin su textile ɗinmu, irin kamfanoni da muke da su, kar su ringa bari fa yana durƙushewa. Abinda ake ba su, su tattala su adana dan gaba zai yi musu amfani kuma zai yi ma 'yan ƙasa amfani. To yanzu kaga an zo gabar da ake cewa kaga ana ƙoƙari ne a binciko a menene, a auditing me suke samu, me kuma suke generating wa ita federal government. Kaga ko dan za a kai wajen da abin da ake kira quota contribution. Me quota contribution naka na jihar ka da ta yi wanda federal government ta benefiting, da kullun za a ringa ɗauka, kai dai sai a ɗauka a baka. Mun relying, mun kwanta, gwamnoninmu sun kwanta suna jiran kullum a ba su grant. Grant zai zo, allocation zai zo daga federal government, kullum allocation zai zo daga federal government, su kwashi abin da za su kwasa su ba wa local government, local government su ebi abin da za su iba a dan bibbiya ma'aikata da sauran. Kaga an zo gabar wanda ya kamata a ce by now su gwamnonin arewa su yi kansu ƙiyamun leli, su sani fa cewa bayan wannan tafiyar wata gwamnatin za ta zo, za ta kuma yi amfani da damar da take da shi. Domin me? Idan ka duba ai me ya kawo wannan, saboda maganar mining ne, mining ne. Kaga an bar mining, mutane suna ta kwasa, suna ta making arziki da shi, wasu kuma sun zo suna amfani da shi ma, suna ɗiban mining din suna fita da shi. Babu inda yau zaka ce ga jihar da take accounting mining Abin da ake samu
Akan abin da shafi haraji.
akan Akan abin da ya shafi haraji. Kuma kullum abin da ake magana shine ana maganan a wannan haraji na VAT da ake cire ma 'yan ƙasa. Ka gani, da ake cire ma 'yan ƙasa, yaya, ta ina yake shiga kuma ta ina yake? Kusan duk sadda aka yi budget, ana ƙoƙari ne an yi relying kawai akan man fetur. Na federal government shine kawai wanda za a ce gashi yana shiga, gashi yana shiga, gashi yana shiga, kuma a cikin ne za a tatso a hada da wannan da aka sayar na fetur, a zo a ɗaura a rarraba wa jihohi. Kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa ni abin da suka yi ya yi daidai, amman fa
Wato kana ganin wannan matakin da suka yi watsi da abin shine ke ganin cewa ya daidai?
Wannan mataki da suka yi watsi da shi ya yi daidai har idan za su koma su yi karatun tanatsu. Saboda ko da ba yanzu misali ba su yi shi a yanzu ba fa, akwai gwamnatin da za ta shigo wanda ita wannan gwamnatin idan ta shigo, ƙari ma za ta yi a kan wannan abin da ake buƙatar ake buƙata a yi shi yanzu. Kuma ka ina mai tabbatar ma, tunda har gwamnati ta sa ran za ta yi wannan abin, za a yi shi. Kul ba daɗe kul ba jima, sai an yi shi. Dole ne a yi shi. Saboda
Amma kana ganin misali wannan dokar misali da aka aiwatar da ita za ta cutar da arewacin Najeriya ne, yasa su gwamnonin suka yi ca akan wannan abun, ko kana ganin da ma sun haƙura an yin shi zai sa wato arewacin Najeriya su tsaya da kafafunsu, sannan su bullo da wasu hanyoyi na samun kuɗaɗen shiga ta yadda su ma za a daina musu gori?
Watan abin da yake ciki shine, idan ka duba za ka ga cewa su gwamnatocin arewacin Najeriya ba sa son a yi. Domin me? Ai duka yau ba wata jiha a arewacin Najeriya wadda za ka ware kwara ɗaya wadda za ta ce ma internal revenue ɗinta,
wato kuɗin cikin gida,
kuɗin cikin gida da ta samu wannan watan ta samu biliyan kaza ko kuma miliyan 100 kaza. Kaga kuɗin yana zuwa ne kuma yana dararewa. Ba fa baya zuwa ba, a'a, kuɗin yana zuwa, amma kuɗin yana dararewa. To yanzu an kai ga gabar da federal government tana da buƙatar ta san shin idan kuɗin ne ya zo, nawa ne ya zo. Kuma idan misali kullum kai ne ana baka, kullum kai ne ana baka, kullum kai ne ana baka grant wanda zaka samu ka biya ma salary, ka biya ka ɗan wasu infrastructure ɗinka, sai aka ce kai ya kamata yanzu a yi dokar da za a gano ma nawa kake samu a jihar ka. Kaga shi wanda baya tarawa yana dararewa ne kawai, ba zai so a yi ba, don idan an yi za a gan shi a waje. Za a gan shi a waje. Domin me? Kamfanonin sun mutu, wasu wuraren ba a iya zuwa, wasu wuraren kuma ba ƙwararren ma wutan lantarki da za ka ce kamfani zai iya zama a wurin, balle har ya yi aiki ya producing ya saida wa 'yan ƙasa da abin da yake producing, sannan kuma har ya iya biyan revenue ya kuma iya biyan staff. Wasu duk gaba ɗaya sun koma Lagos ko sun koma Port Harcourt ko sun koma Ibadan ko sun koma kudancin Najeriya. Kuma kamfanoninmu ne na 'yan arewa da rashin tsaro da rashin kulawa da rashin tagazawa da rashin sanin me ya dace a yi ma kamfani a matsayina na gwamna ko kuma na gwamnati, ina me ya kamata in yi ma kamfani. Kaga yana da buƙatar in ba su cikakken tsaro, in samar musu da wutar lantarki, in tabbatar da in ma ana lobbying ne wutar lantarki ya ringa shigowa jihata, in tabbatar na kashe kuɗi domin kamfanonin su ƙaru, ni ma in ringa samun wani abin shiga, don gudun irin wannan ranar da gwamnati take cewa a duba me suke samu.
To misali architect, kana ganin cewa wannan tsari da aka ɗauko, wanda wato ake ganin cewa kamar wata ta wani ɓangare ana ganin kamar wata maƙarƙashiya ce ake wa wani ɓangare, saboda ana ganin kila ko arewacin Najeriya ba su da albarkacin man fetur, kuma kusan tattalin arzikin Najeriya kacokan ya dogara ne ga wannan ɓangaren, duk da cewa ana ganin da a ce tuntuni arewacin Najeriya sun dage sun ba da kulawa ta ɓangaren ma'adanai da muke da su da kuma sha'anin harkar noma, kila da idan gorin nan da ba a rinka yi musu haka ba, sannan kuma wata barazana ma idan an musu ba za a dinga ta musu da hankali ba. Saboda haka a naka nazarin da kai ya kallaci ita kanta wannan sabuwar doka, da wanne fahimta kai mata?
To, a wannan sabuwar doka ta zama kamar ƙalubale ga 'yan arewa, ba wai shugabanni kaɗai ba, hatta da mu talakawan da muke cikin yankin arewa, wanda yake nuni akan cewa ya kamata mu tashi tsaye.
Mu zama wato masu amfani ga karan kanmu, kuma mu zama masu amfanarwa ga al'umma. Yanzu idan ka duba ɓangaren kudancin Najeriya ɗin nan, su kansu ba daɗin gwamnati suke ji ba, ba daɗin shugabannin suke ji ba. Amma mutane ne waɗanda suke da jajircewa da zafi na nema. Matasansu ba su zama kara zube kamar yadda matasanmu suke. Ni na taɓa yin aiki a jihar Ibadan. Na ga yadda mutanen kudu suke da kuma yadda suke zama da yadda suke gudanar da mu'amalolinsu. Akai akai nakan tafi kuma ɓangaren kudanci na gabaci kamar irin Abia State da Port Harcourt da sauransu. Ina ganin yadda suke gudanar da abubuwansu, yadda suke al'amuransu, matasansu ba su ma son a ce suna aiki ma gwamnati. Sai dai kaga suna aiki ne a matsayin wasu influencers ko kuma wasu freelancers, wasu masu zaman kansu, ko kuma suna ƙoƙarin ganin ya za a yi su samu wasu damammaki na ƙasashen waje. Mutum yana cikin gidan shi, yana cikin fannin, yana cikin ƙasashen Najeriya, amma zai iya yin wani aiki ƙasar waje. Suna koyon yadda za su sarrafa wasu abubuwa su yi exporting ɗinsu zuwa ƙasashen waje. Amma mu yankin Arewa idan ka zo, ba mu da wannan tunanin. Ko da yaushe abin da matasanmu suke da tunani, suke kallo me gwamnati za ta yi masu. Wani ɗan siyasa zai zo ya kawo musu scholarship. Wani tsari za a fito da shi, ɗan majalisa wane ya shigo, sanata wane ya shigo, ya za a yi a je a yi wasu abubuwa waɗanda za a samu wasu 'yan canji domin a gudanar da rayuwa. Wanda da za a ce mu za mu tashi tsaye kamar yadda Sarkin Musulmi ya yi kira ga 'yan ƙasar akan cewa inda za su tashi tsaye su nemi na kansu, a inganta ilimi, a inganta wato matasa, a inganta samar da ci gaba, kuma a daina zagin shugabanni. Na tabbata ya tabbata da cewa an samu nasarori kuma da an samu ci gaba. Shugabannin da ake ƙoƙarin a ga sun zama mutanen kirki, sun zama nagari, sun gyara, sun azurta ƙasar nan a tafarkin da ya kamata. Amma za ka ga ba shugabannin muke magana a kansu ba. Wai ba mu musu addu'a, ko da yaushe abin da muke faɗi tsinuwa da tofin alatsi ne da sauransu. Duk da mutanen yankin Arewa suna kallon da cewa wannan zaman da wato gwamnonin Arewa ko kuma a ce dattijan Arewa suka yi a jihar Kaduna ba sun yi shi ba ne don karan kan matsalar al'umma. Domin ana fama da matsalolin tsaro zamani mai daɗewa, amma ba a ga wannan sun yi irin makamancin wannan zaman ba, duk da dai irin wannan zaman suka yi shi a shekara-shekara ko so ɗaya ko so biyu ko kuma wani abu. Amma dai abin da ake magana, babu wani impact, babu wani ci gaba da aka samu game da irin wannan game da irin wannan zaman.
Wannan zaman da suke yi akai-akai.
Arewa ta wuce ba wai a Najeriya ba ko kuma a wai nan ƙasashen Afirka, a duniya gabaki ɗaya arzikin da muke da shi da kuma ƙasar da muke da ita, Arewa ta wuce a mata gori. Amma mutanenmu da shugabanninmu an riga an watsar da waɗannan abubuwa. An bar Arewa ta lalace, harkokin insecurity sun durƙushe ta. Yanzu ga matsalar wutar lantarki, abin da gwamnati take lafewa gare shi, take goya baya, suke cewa tsakanin Shiroro da Kaduna 'yan ta'adda sun mamaye wurin nan, waɗanda za su je su yi gyaran wutar lantarkin nan suna ana jin tsoron attacking ɗin da 'yan ta'adda za su yi masu. Duk abin da za a kawo na ci gaba Arewa sai a yi maganar 'yan ta'adda, matsalar insecurity ya kawo mana matsala. To me ya kamata shugabanninmu na yankin mu su yi? A yi ƙoƙari a ga an magance wannan matsala ta insecurity. Sannan kuma a koya ma matasanmu skill acquisition, sana'o'in hannun da za su iya dogaro da kansu, ba dole sai da gwamnati ba. Na ga gwamnatin tarayya tana ɓullo da wani tsari na cewa ya kamata ɗalibin da zai ƙara university a ce ya iya wani sana'ar hannu ko da ƙwara biyu ce.
Wata sana'a hannu.
To wannan ba wai sai mun tsaya gwamnati ta yi muna irin wannan tunanin ba. Magidanci, kana da 'ya'yanka guda biyu, uku, biyar, ka kasa su gida uku. Kai wani je ka koyi ɗinkin tela, kai wani koyi saƙa, kai wani je ka koyi harkar walda da sauransu, kai wani je ka koyi harkar cyber security da sauransu, ko wani abu na gyaran mota ko makamantan waɗannan.
Gyaran mota.
Amma dukkaninmu mun dawo mun yi relying akan cewa gwamnati, 'yan majalisun da muke da su da sanatocin da muke da su, ba abin da suke yi illa samfar. Sai dai a diba cikin matasa, suna da matasa aƙalla matashi 2,000, amma sai a ɗauki mutum 15 a bashi offer ta aiki. Sai su nuna, a ɗauki hotuna a ce ana samun mota. Kuma wannan ba shi ba ne asalin matsalar mu.
Mutane aiki. Ba ci gaba ba ne.
Ba shi ba ne asalin buƙatar mu. Ita kanta gwamnati tana kokawa da cewa babu guraben ayyukan nan.
Kuma shi wannan aikin da za a ce a samo wa mutum, albashi ne za a ringa bashi daga shi karan kai ne. Amma mutum idan ya iya sana'ar hannu, zai taimaki kanshi, zai taimaki matasan da ke kusa da shi. Yana iya koya wa mutum 20, mutum 50. Za a samu ci gaba, za a samu yalwatuwa, za a samu bunƙasawa. Za mu kai matakin da mun wuce wato wani shugaban ƙasa ya zo ya muna gorin da cewa a zo a raba. A zo a raba, ana tantance gane cewa wannan jiha mai ta samu, wannan jiha mai bata samu ba. Sannan kuma idan akwai karin magana da Bahaushe yake cewa idan ɓera na da sata, daddawa ita ma tana da wari. Kar a manta fa arewa muna da ma'adanai iri daban-daban. Muna da zinari, muna da azurfa, muna da wato ethereum, muna da su na sarrafa wato chemicals ɗin da ake sarrafa baturora, wanda ake ganin yanzu shine zai yi taking ɗin over akan harkar energy. Dama duniya babban abin da ake tutiya da shi energy ne, yanda za a samar da makamashi. Da muna alfahari da wato harkar petroleum. Yanzu ga kamfanona nan suna tasowa irin su kamfanin Tesla, suna ƙoƙarin ganin ya za a overshadowing, a daina aiki da petrol domin yana ma haifar da ɗumamar yanayi. Ana so a kawo ci gaba na harkar baturora. Harkar rana, hasken rana ba za mu yi amfani da ita directly ba, dole sai muna da baturoran da za mu yi storing ɗinsu. So chemical ɗin nan muna da shi in abundance cikin arewa wanda ba zai iya ƙarewa ba. Jihar Bauchi an gano wato inda man fetur yake. Amma tun daga lokacin da aka gano wurin nan aka zagaye shi, sai aka ce 'yan ta'adda sun fara zuwa wurin, shikenan ka ji magana an share ta, an fita batunta. Akwai hanyoyi da muke da su na samar da arzikin ƙasa.
Wato bi ne dai ba a yi.
Kuma gabaki ɗaya duniya babu wani arzikin da ya wuce noma. Duk duniya abin da masana suke tabbatar mana da cewa amfanin gona, amfanin da ake samu na gona ya fi amfani akan zinari da tagulla. Domin su wa'annan sai dai a aje su a yi amfani da su wurin harkar luxury da harkar wato show off da sauransu. Amma shi wannan shine yake da asalin amfani. An ce manomi idan ya yi noman shi bai da hasara, ko bai sayar ba ya ci abin shi. To ballantana mu muna kukan babu abincin nan, babu abincin nan. Ga ƙasa Allah ya hore mana ita mai girma cikin arewa.
Talauci da yayi yawa.
Sai ma mutum ya tashi ya hau jirgi, ko da local trip ne zai yi, ya dunkari arewa ya kalli wannan girman ƙasar. Akwai wani bature da ya zo aka ɗauko shi da mota daga Maiduguri aka zo da shi Kano. Ya ce yanzu duk wannan ƙasar me ake yi da ita, ba a noman ta? Ya daɗe yana mamaki, yana ganin cewa ga arziki Allah ya ba mu. Ga ruwa kai tsaye suna zo muna yanzu, abin da hasashe yake nuna damunar bana za ta kai Disamba.
Ba mu san yadda za mu.
Amma ga ruwan Allah ya sauko da su su tsama ƙasar su yi komai, amma ba a noman, ba a yin abin da ya kamata.
To amma Shehu, kana ganin cewa da alamun dai wannan mataki ko kuma in ce wannan dokar haraji kamar dai ana so a yi wa arewa fafa lolo ne. Saboda haka amma bisa abubuwan da suka taso, kana ganin cewa 'yan arewan ko kuma in ce maka su gwamnonin da suka yi watsi da wannan doka suka ce ba su yarda da ita ba, suna ganin cewa kamar shi ne suka yi wani abun kirki. Zai zama musu darasi kuwa su gyara domin su tunkari, domin kamar yadda ka gaya mana cewa wannan dai doka ko ana so ko ba a so, ko mu daɗe ko mu jima dai sai an aiwatar da ita. Haka zai zama musu darasi su ɗauki matakin su samo kansu mafita kuwa?
To alhamdulillah, mu burinmu da fatanmu shine ya zama musu mafita. Ya zama musu mafita, su yi hangen nesa. Domin me? Idan ba su yi hangen nesa ba, yanzu an fara samun gwamnatin da ta zanto cewa tana son ta bi diddigi, ta yi ƙididdiga, ta gano me ke faruwa. Wannan taro da gwamnonin Arewa suka yi, taro ne wanda ya kamata a ce ko ba komai ƙarshen wata duk za su yi taro, me aka samu, ya aka ci gaba, ina aka kwana, ina aka tashi. Ba sai ihu bayan hari ba, har sai an samu matsalar wutar lantarki. Domin me shi wannan matsala ce za mu ce matsalar wutar lantarki. Kusan yanzu duk wanda zai baka analysis cewa abin da ya haɗa gwamnonin Arewa da shugabannin Arewa suka yi wannan taro na gaggawa shine kila sun gaji da sayan diesel. Domin ko gidan gwamnati ne, ko da kana gwamna, yau diesel ya wuce wasa. Diesel ɗin da za ka sha a kwana ɗaya ya wuce misali, balle na kwana 6. Kaga tun daga nan ya kamata su yi wa kansu ƙiyamun leli, su gane cewa kullum idan a tara ne a kwashe a baje, wata rana za a samu gwamnati na yara matasa Da za su ba su assignment ɗin da ba su taɓa tunani ba. Domin me? Idan ka duba yanzu misali, kaga ko ba komai wannan doka da ake son a implementing ɗinta na VAT ɗin nan ya tabbatar da cewa fa in yau ba su faɗa mana ba ko kuma ba su faɗa wa federal government ba, a gaba za a yi dokar da wallahi sai ta ba su mamaki. Domin wani zai koma jiharsa a kudancin Najeriya ya tankaɗo, ya yi rairaye, ya tankaɗa da rairaya na cewa shi yana bugun ƙirji da ko yau babu grant na federal government zai iya biyan albashi ba tare da ya je banki yana cewa banki su bashi wani abu ba. Zai samu ya biya albashi idan an turo mai grant daga Abuja, daga federal government, ya samu ya su cire kuɗinsu. Wannan da aka yi da dama ai ya durƙusar da wasu bankuna. Mun gani wasu bankuna sun ara ma gwamnatocin, musamman ma gwamnatocin arewa, kuɗi waɗanda da dama bankunan sun rushe, domin kuɗin da ya zo kuma sai aka yi dabatin, aka canza wasu, aka canza wani account ɗin, grant ɗin zai koma can. Ga bankunan da dama sun durƙushe wanda bankunan ba sa iya fitowa su faɗa gashi menene ya faru. Kaga irin wannan, kar a yi taleko ta koma, su yi ƙoƙari su gyara wutar lantarki, a gyara matsalar tsaron nan, domin matsalar tsaron nan da ai suke kallo kaman wasa-wasa, ba wasa ba ne. Kaga wa'annan sun fara, ba fatin yau ake target ɗin wannan matsalar ta faru ba, sun jima suna target ɗin wannan, amma sojojin Najeriya suna iya wayansu. Idan yau waɗanda suke yankin Shiroro da dam ɗin nan na Kainji za su faɗa ma adadin sojojin Najeriya da suka kwanta dama a kan kare wannan matsalar kar ta faru, wallahi sun matallahi za ka sha mamaki. Amma har yau da ake maganan nan, da za ka bincika ka ji sojojin da suka tafi akan iya ƙoƙari irin wannan abubuwan da ya kamata a biya su fensho da garatutinsu, har yanzu matansu da 'ya'yansu Ba a biya su ba, ba a biya su ba.
Ba biya ba.
To gashi kala suna iya gwargwadon yin su, suna iya gwargwadon yin su, har sai da waɗannan matsaloli dai suka tabbata. To kaga idan za su gane cewa arewacin Najeriya ba mu da yanki yau da ya wuce shi, ko ba mu da wani yanki da za mu yi alfahari da shi a ƙasar Najeriya irin yankinmu na arewa. So dole ne gwamnatoci su kanma kansu ƙiyamun laili su tabbatar da cewa an magance wannan matsalar tsaro domin a bar mutane kamar yadda A architect ya faɗa.
Architect.
Kaga ya wata magana yake cewa duk duniya tana alfahari da noma, ba ƙasar da ba ta alfahari da noma. Ka duba yau litan mai nawa yake? Litan mai 1,100 da wani abu ko 1,000 da naira 20 misali a gwamnatance. Ka duba litan man gyaɗa nawa ake sai da kwalban man gyaɗa. Ban sani ba ka fahimci abin da nake magana. Kwalban man gyaɗa yau yana 2,000 har da 300. Ka bincika min, da za a bar mutanen mu su yi noma, za a cire wannan man gyaɗan, wallahi bi iznillahi ta'ala sai ka tarar da wani ma ko da yau an ce ya zo ya ga aikin gwamnati ba zai yi ba, zai tsaya ya dogara ya focusin akan nomansa. Domin me? Ya tabbatar da in zai yi gyaɗa ya kai ta kasuwa ko kuma ya ba matan shi su tace mai, a fitar da kuli-kuli, a fitar Da mai, bi izinin ta'ala za ka ga ribar da zai samu sai an zo har wannan local government din ana alfahari da shi.
da mai.
Kaga ashe me? Noma yana ɗaya daga cikin key na arzikin tattalin arzikin ƙasashen Afirka. Domin me? Kullum yadda ake faɗa shine, ka duba Ghana. Ghana da me suka dogara? Da gold. Da gold su Ghana suka dogara. Yau gashi darajar naira, kuɗin Ghana, cedi na Ghana ya fi naira namu na Najeriya. Ka duba ka ga irin yadda tattalin arzikinmu, idan ka duba yau dala ta danne naira nesa ba kusa ba, tazara ta kai tazara, wanda ya kamata a ce yau irin yadda China za su baro ƙasarsu su zo su gina mana kwalta, China za su baro ƙasar su zo su yi mana titin jirgi, ɗan China zai zo ya tuka ɗan Afirka a jirgi ya kai shi Kaduna ya dawo da shi, kai ka san ba a banza ba. Yau ɗan Germany da yake Europe, idan ka ɗauka yau ɗan Germany shi zai zo ya tsaya muku a titin Kaduna, ya zuba muku kwalta, ya share, ya zuba kankare, ya zuba komai, ku hau kwalta ku taka, kai ka san ba a banza ba. To kaga me ya kamata a yi? Mu gane cewa fa Afirka Najeriya dai da ake faɗa zuciya ce ta Afirka, zuciya ce ta duk wani ɗan ƙasar Afirka. Ya kamata a ce mu ma mun fara reserving experience ɗinmu da knowledge ɗinmu, kamar yadda China ta raba tattalin arzikinta, ta yo gudu ta bar ƙasarta, ta yo nan ƙasashen Afirka, ta zuba, ta yadda ta bamu bashi sai bayan shekara 50 ta karɓa mu biya. Yadda United Nation ta yadda cewa za ta bamu bashi sai bayan shekara 30 ko 20 mu biya, amma ga kuɗin ruwa kaza. Mu ma mu fara tunani tsakanin Kenya da su South Africa da su ina ambasadojinmu da suke can su fara sun shino mana me ya kamata mu ɗibi kuɗin Najeriya mu je can mu zuba don mu ma mu raba tattalin arzikinmu, mu tabbatar tattalin arzikinmu ya bunƙasa. Kaga misali idan ka duba Japan, wannan capitalist da ake na tattaro kuɗaɗe ana matsa mutane, Japan sun yi shi kuma sun yi succeeding. Sai da ya kai China irin wannan tax da VAT ɗin, sai da ya kai 'yan China wasu su suna neman masu yi hauka, amma me sun yi succeeding. Dan yanzu ɗan China yana alfahari da cewa shi ɗan China ne, ta yadda idan an zuba kuɗin ba zai darare ba, idan an zuba kuɗin ba zai gudu ba. Ga kuɗin an tara kuma an yi musu aiki, kuma ana kan yi musu aiki. To mu matsalar mu ta Afirka, ko in ce matsalar mu ta Najeriya, ba wai a taran ba, wa zai tara, wa kuma zai aji, wa kuma za su yi aikin, wa kuma za su yi binciken.
Wato kana nufin da matsalar shugabanci kamar yadda Gidauniyar abin nan Mo Ibrahim ta faɗa kenan koko?
Matsalar shugabanci ne. Shine, ka gane, matsalar shugabanci ne. Da yanzu yadda ake tara, misali, ai a baya an yi irin su, an cire, an yi subsidy, aka yi su SURE-P a lokacin su Buhari, aka yi su, aka yi wannan, aka kawo su N-Power, aka yi zo aka yi kuma irin su PTF. Amma yanzu ka duba duk irin waɗannan kuɗaɗe da ake samu da waɗannan abubuwa, menene sublanding ga ɗan ƙasa wanda iyakarsa card carry member ne, lokacin zaɓe ya je ya dangwala zaɓe ko kuma ya iya biya wa 'ya'yansa makaranta? Idan ka duba a yanzu da nake ma magana, yaran da ba sa iya zuwa makaranta sun kasa komawa makaranta domin gudun school fees. Wasu kuma sun kasance sun yi za su shiga SS1, sun kasa biyan kuɗin makarantar da za su yi registration fee na 'ya'yansu, suna jiran sai second time daidai an gama cinye wannan sannan suka iya kai 'ya'yansu makaranta kafin lokacin sun ta. To ka iya tuna cewa ƙasar da take haka da shugabannin da muke da su a yanzu, ina ganin idan ba su buɗe kwakwalensu ba a shekara 20 nan masu zuwa, idan ba su yi hankali ba, ƙarshe irin zaɓar da aka yi a wata jiha na kawai inna rududu, ba sai na faɗi sunan jiha ba, aka yi inna rududu kawai, aka yi masses board, kowa ya ɗau ya ci zaɓe, wanda wani zai zo ya hau kujerar bai ma san menene ya kamata yi a wannan kujerar ba. Shi kawai ya gudo ne don irin azabar da ake sha, yana sayo kansa fetur yana zuba a mota. Yanzu kawai shi gara ma ya shigo ya zo ya duba a lalitar gwamnati, ya yi ma kansa, ya yi ma iyalinsa, ya tsira da abin da ya tsira da shi. Kaga yana da matuƙar muhimmanci ya zanto cewa a ce kafin a rantsar da kai, idan ka ci zaɓe, ita gwamnatin federal ta ɗauki wannan a tara malaman university lecturers waɗanda za su baka analysis, idan ka shiga wannan wurin me ya kamata ka yi, ya kuma ya kamata ka yi administration ɗinka, don administration ɗinka ya taimaka wa 'yan ƙasa, ya taimaka wa jihar ka. Nawa ka samu a lalitan gwamnati, a yi shi a bayyane. Nawa kuma kake ajewa a revenue ɗinka, nawa ne ake samu internal revenue da kuma abin grant da yake zuwa ma daga federal allocation, sannan kuma ya ka gabatar da shi. Duk wannan ma idan baka yi a nan duniya ba, a gobe kiyama za ka yi.
To Allah sauka. To ja masu kallon mu, shirin siyasar Najeriya yau kenan wanda yake zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na PNB. Da haka wannan gaba za mu je ga hutu rabin lokaci, idan muka dawo kuma za mu ɗora don mu karasa sauran batutuwan da suka rage, musamman dai a wannan taron da aka yi na gwamnonin arewacin Najeriya da sarakuna, har ma da mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro. Wanda yake a nan ne aka tattauna muhimman abubuwa da yawa da suka shafi batun tsaro kansa, da batun yara da ba sa zuwa makaranta, da talauci da ya katutu arewa, har ma da batun wannan haraji da gwamnoni suka yi watsi da shi. Da haka nake cewa ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa talakawa saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
Talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na siyasar Najeriya yau na wannan lokaci. To akitar, bari mu je ga wannan hidda taro da aka yi na jihar Kaduna, wanda yake wannan taro dai ya bankaɗo abubuwa da dama da yawa. Wasu kuma suna ganin cewa an yi ƙoƙari da aka ɗauko wannan taro a daidai irin wannan lokaci, da cewa ana ganin kamar yaƙi ne ke nema ya ci arewa. Kuma sai aka samu haɗin kai na gwamnoni da sarakuna da wasu masu faɗa a da aka zauna kai wannan taron. Kuma a taron nan an tattauna abubuwa da yawa. Takardar bayan taron da aka yi ta fito da wasu irin tsare-tsare. Na daidai sai sun yi kira ga ita kanta gwamnati da ta gaggauta shawo kan matsalar wutar lantarki da arewacin Najeriya ke fuskanta. Sannan kuma batun almajiranci ɗin sun nuna cewa lallai dole ne a samu abin da za a yi. Amma kuma duk da cewa wasu na ganin ai an daɗe ana wannan maganar, amma dai har yanzu dai kusan ana gafara sa ne ba ƙahon ba. Sannan kuma batun tsaro ɗin nan kansa, an shekaru 10 tarukan da aka dinga yi a baya kamar dai wato kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. To wannan abubuwa da aka haɗa da aka tattauna a kai, aka cikin cewa za a ɗauki matakai a haɗa kai a yi su, kana ganin da alamun wannan taron zai sha bamban da sauran tarukan da aka yi na baya, koko dai kana ganin dai yar gidan jiya ce da za?
To alhamdulillah, kaga yanzu wannan taron da aka yi da kokawar da sarakunan suka yi da kuma shugabannin da shugaban ita ƙungiyar Northern Governors na Arewa gabaki ɗaya, Inuwa Muhammad, da sauran wasu abubuwa da suka ta tasowa, amma bai hana wato majalisa, zauren majalisa, ni ina cikin majalisa lokacin da abin ya faru, bai hana a ƙara karanta wannan ƙudurin da shugaban ƙasa ya aiko da shi ba. Bai hana a mashi karatu, an yi karatu na ɗai, an ƙara kuma an yi karatu na biyu. Yau sun yi fa zaman nan shekaran jiya.
Sun nuna cewa sun yi watsi da abin.
Amma yau Sun yi watsi da shi kuma sun yi kira ga 'yan majalisu, kuma sun yi magana da sanatoci akan cewa kar su yadda su ba da goyon baya akan wannan abubuwa, kasancewar waɗannan su ne wakilan al'umma.
Amma kuma majalisar sun kasa. Da kada.
Amma yau ma sai da aka ƙara karantawa. Kenan ka ga maganar gaskiya, wannan zaman da suka yi nasu bai haifar da ɗa mai ido ba.
Ta ɓangaren shi haraji, ta ɓangaren shi haraji kenan za mu ci ko ta sauran ɓangarori?
Ɓangaren haraji muke magana.
Eh, haka.
Kenan. Bai haifar da ɗa mai ido ba. Dama shi wannan harajin an daɗe ana ansar shi, value added service, VAT kenan. Kaga zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya tafi, an tara waɗannan kuɗaɗe. Har lokacin da wato minista Zainab Shamsuna ta zamanin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ce ga kuɗi an tara. A tun lokacin an so a mai da VAT ya kai 10%, amma aka bar shi 7.5%. Ta ce ga kuɗi an tara, ga shugaban ƙasa an ce an tara kuɗi trillions of naira, amma me za a yi da su ba a sani ba. Menene za a bullo da su? Kaga matsalar accountability ta shigo. Ga kuɗi an tara, me za a yi da su wanda ɗan ƙasa zai tabbatar da ashe waɗannan kubabban da nake biya ga amfanin da suka yi, ga 'ya'yana an gina musu makaranta mai kyau, ga primary health care an samu, ga shuttle shuttle bus an samu waɗanda za su ɗauki yara daga gida su kai su makaranta, zan samu kwanciyar hankali. Gobe ma idan ya ga wani yaƙi ƙoƙarin ya biya waɗannan harajin, shi zai yaƙi da shi akan cewa ya biya waɗannan kuɗin. Kaga ya zama good ambassador ga gwamnati kenan. Abin da yake faruwa ƙasashen waje, ba a taɓa haɗa kai da su a ci amanar ƙasarsu, domin ƙasar ta kare musu haƙƙinsu, ta ci kiyaye musu gaskiyarsu da amanar dukiyarsu da duk wani abu da ya kamata haka. Amma mu kuma a nan gida Najeriya saɓanin haka nan ne, saɓanin haka ne. Duk kuɗaɗen da aka tara, wani zai yi ƙoƙarin ya gaya za a yi almundahana da kuɗaɗen nan ya tafi da su. Idan kuma muka dawo kan matsalar wato almajiri school da sauransu, kar mu manta fa zamanin Goodluck Ebele Jonathan ba dan arewa bane, ba musulmi bane, amma ya ga da cewa yaran nan fa su ma 'ya'ya ne, ya kamata a gina musu makarantu na almajiri school. Aka gina makarantun nan, aka gyara su, aka hannunta ma gwamnatin jihohi domin ta ci gaba da kula da su. Amma da ƙarshe suka kasa maintenance ɗinsu, aka kasa kawo wadatattun malamai, aka kasa yin feeding ɗin da ake yi a sauran makarantu na secondary da sauransu wanda gwamnati take yi akan wannan program da aka yi akan gwamnatin da ta gabata har primary school, amma makarantun almajiri school aka watsar da su, ba a ba su wannan ci gaban ba.
Sannan kuma yanzu idan ka duba ƙarshen gwamnatin Muhammadu Buhari, an wato Islamic World Bank ya taimaka ma Najeriya da ba su tallafin a gina almajiri school ƙarƙashin UBEC, Universal Basic Education Board. Ni ina cikin architects ɗin da suka zana wa'annan makarantun. Aka ce za a gina su a cikin yankin Arewa. An fara aikin kuma aikin yana tafiya yadda ya kamata. Yanzu magana da nake maka, an cimma kusan 90% na wannan aikin. Amma babban matsalar, idan an ƙara makarantun nan, an ce za an gina wato lab lab na wurin karatu, akwai clinics, akwai wato wuraren kwanan ɗalibai da wuraren karatunsu, ba wai almajirai kaɗai ba, 'ya'ya maza har da mata an masu nasu part da sauransu. Idan an ƙara wannan aikin, wato Islamic World Bank ya taimaka ma a yankin Arewa da mutanenmu da suke fama da irin wannan tsari na karatun almajiri school. Idan an hannanta ma gwamnoni, gwamnoni za su watsar da su, domin ba abin da a cikin zukatansu ba ne, ba abin da suke so su yi ba ne. Da dai wani abu ne wanda ya shafi kuɗaɗen da za su shigo aljihunsu, da kaji suna kumfar baki. Sannan kuma kuɗaɗen nan idan sun shigo aljihunsu, ba su utilizing ɗinsu yadda ya kamata. So nawa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana jan kunnen wasu gwamnoni akan cewa idan an ba su grant su daina canza waɗannan kuɗaɗen suna mai da su dala. Sai su canza kuɗin nan a mai da su dala, su ɓoye su, dala sai ta tashi, kaga sun mai da abun business. Ba a zuwa a yi ayyukan da suka kamata. Makarantar da bai wuce ta ci naira miliyan 50 a gina ta ba, standard gini, sai ga an ware mata naira miliyan 200. Da ƙarshe ɗan kwangila abin da za a bashi bai wuce miliyan 30 ba, ya fidda riba shi ya yi aikin su, kuma sauran kuɗaɗen su kwashe su, su yi gaba da su, su yi abin da
Wato ba kishin ƙasa kenan.
Babu kishin ƙasa. To in kuma babu kishin ƙasa, babu yanda za a yi abin da muke tunani a samu na ci gaba Arewa a same shi. Yanzu maganar da an yi maganar noma, inganta noma, sai ka ji an ce an fitar da taki. Wata jiha cikin jihohin Arewa, gwamnan ya fito yana maganar cewa za a kashe kuɗi domin a yi noma, kamar a ce za a kashe biliyan 100, za a kashe kamar misali a ce biliyan 50, amma kuma abin da za a samu na amfanin gona bai wuce na biliyan 30 ba. Kaga wannan ya zama koma baya, an yi ba a yi ba.
An faɗi.
Idan mutum ya yi investing misali miliyan 100 ga noma, ya kamata ya yi profit ɗin 100%, shi ma ya samu naira miliyan 100. Wannan abun ba wai hasashe ba ne ko kuma unrealistic expectation, abu ne da an gwada ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk abin da ka zuba ga noma, cikin ikon Allah za ka linka wannan kuɗaɗen aƙalla cikin shekara guda, da noman da harvesting ɗin shi har a kai lokacin da za ka fitar da shi kasuwa. To idan yanzu muka dawo muka inganta waɗannan al'amura na a samu a ceto Arewa, a ceto Arewa, domin wannan mataki shine wanda matakin da Arewa take wanda ba ta buƙatar a yi kuskure ko da ƙalilan ne, domin idan an yi wannan kuskuren zai iya kai Arewa ga mataki na rugujewa. A zauren majalisa, 'yan majalisunmu na Arewa sun fi 'yan majalisun ko'ina yawa. A zauren majalisa, sanatocinmu sun fi sanatocin ko'ina yawa. To amma za ka zo ka diba wakilcin babu shi yadda ya kamata. Ba abin da suke yi sai zaman ɗumama kujerun majalisa. Ba su tashi su kawo wasu ƙudurorin da ya kamata domin su kare yankinsu. Yanzu yanda gwamnonin Arewa suka koka akan waɗannan abubuwa, kowa ya san da cewa ɗan majalisa da sanatan da yake wannan, mafi akasarinsu suna ƙarƙashin gwamnan jihar su ne. Sun ga gwamnatin jihar ta koka, an faɗa musu akan ba a so a yi wannan, amma har suka bari aka yi ma wannan ƙudurin na shugaban ƙasa karatu na biyu, wanda an san da cewa su 'yan majalisun nan su ne wakilan al'umma, su ne za su ringa kare haƙƙoƙin al'ummar da suke wakilta akan yankuna. Domin gwamna iyaka ya zo ya ce bai yarda ba, amma ba zai hana shugaban ƙasa ya aiwatar da abin da ya niyya ba, matuƙar ya samu Majalisar dattijai da majalisar dokoki.
goyon bayan 'yan majalisa. To bari mu je ga shi wato Honorable Hassan Yushau dan mu ji. Kusan wannan magana ta ni kana ta min da hankali sosai, musamman ina tunanin kamar yadda su gwamnonin Arewa suka yi watsi da wannan al'amari. To na ɗauka su ma 'yan majalisa na arewacin Najeriya za su yi biyayya da wannan tsari. Ko kuma ƙila dama ba mamaki suna da wannan ƙoƙarin su ma, tunda suna tunanin ƙila abin ya cutar da Arewa, ba lallai ba ne su goya mara baya. To amma sai gashi yau an wannan sun yi watsi da shi, kashe gari kuma har da ku 'yan majalisun duka ana ta faman yi miki karatu. Wannan me yake nuna kenan?
To ya abin da yake nunawa shine abin da na gaya maka. Na ce maka wannan doka, ko da su ba su yadda ba, wannan doka Za ta kafu, kuma za a yi ta, kuma za a gabatar da ita, kuma za ta zama doka.
Amma su gwamnonin ba san da haka ba ne koko dai?
Ai ka san yadda dokar Najeriya take, akwai doka ta gwamnoni waɗanda za su iya implementing ɗinta, akwai waɗanda doka ce wadda ta baiwa 'yan majalisu da sanatoci damar su ka kowa yana da huruminsa. Hurumin gwamna daban, hurumin chairman na local government daban, hurumin shi 'yan majalisa da sanatoci daban. To idan ka duba, ka dubi cabinet ɗin majalisa, dattijai da na wakilai da muke da su a ƙasar nan, sai ka duba kai analysis menene ya taɓa fitowa daga fadar shugaban ƙasa wadda aka koma mai da shi a matsayin bai yi ba tun daga lokacin da aka yi wannan zaɓen. Kaga shi zai baka damar sanin cewa abin nan dai da ake faɗa zai tabbata, kuma za a yi shi, kuma zai zama doka. Sai dai me, idan ya zama doka, ta yiwu ba a yanzu zai amfani wannan dokar ba, kila sai a gaba. Domin idan ka duba da yawa majalisu suna yin dokoki su gabatar da shi. Idan ya zama dokar, za ka ga yadda za a yi implementing ɗin dokar, yadda za a kare dokar, suwaye za su kare dokar, kuma suwaye ne za su bi dokar misali. Kaga shi ma wannan ayar tambaya ce. To amma me, idan wannan abin ya tabbata, kaga ya zama ma gwamnonin arewa da shugabannin arewa da sarakunan arewa izina na cewa fa an kai gabar da idan suka sake suna yin irin mulkin da aka da yanzu social media, kana ɗakin kama za ka yi abu ka watsa wa duniya, duniya ta gani. Wata rana idan aka tambaya kai jihar ka me ta samu, nawa ta aji, nawa ka ba da gudumawa, baka kawo ba, ƙarshe su federal government suna da damar da za su watsa wa duniya ta gani. Kaga ya zamanto kana da riga amma ka zama tumbur. Kana da hula da riga da wando da takalmi da safa da jami'an tsaro, amma gashi an yi ma tumbur a duniya. To kaga idan ko wata rana za a yi ma tumbur, abin da duk ya kamata a wurinka kai shine kai ƙoƙari ka ƙara sama kanka ɗan mara na cewa ka yi gyara. Domin me, ai 'yan majalisu da muke da su da na arewacin Najeriya da suna kansu a haɗe yake, da a ce abin da suke burin su misali na ganin sun tabbatar da cewa 'yan arewacin ƙasar nan da abin da ke faruwa a arewacin ƙasar nan da yanzu bai faru ba. An kafa titin nan na Abuja zuwa Kaduna, an gama na Zaria zuwa abin nan zuwa Kano, amma na Kaduna zuwa Abuja har yau ta gagara. Da mu da su muke bin wannan hanya. Mun yadda wasu na tashi a jirage, amma da wasu 'ya'yansu ko jikokinsu ko matansu da su tare ake bin wa'annan hanyoyi. Yau abin da yake faruwa na cin kashi na insecurity a arewacin ƙasar nan, da yawansu zai mana amfani a arewacin ƙasar nan da sun yi dokar da za su kirawo service chiefs na duka wa'annan a jami'an tsaro da muke da su, su yi zaman gaggawa da su a wannan taro da aka yi na gwamnonin arewa. Da sun kira su, su zauna da su, su gaya musu shin me ke faruwa.
Domin akwai shi mai ba shugaban kasa shawara ta fannin tsaro, ba ganin cewa wannan kila shi zai zama shine kamar dan sako kuma zai naɗa abin da ya kamata a yi?
Ai abin da nake gaya maka, shi fa ba da shawara ne na shugaba na shi, ba fa shi yake shiga jeji ba. A'a, lokacin da za su zo su gaya mashi ya zo da service chiefs ɗin nan, dukansu su zo. Misali, taro ne na ɗan arewa, shi ɗan arewa ne, minista na babban minista ɗan arewa ne, ministan ƙaramin minista ɗan arewa ne, service chief ɗin nan shi ma ɗan arewa ne misali. Ka gani, wanda kuma duka tsaro da ka sani a gwamnatin baya 'yan arewa suka gudanar da shi. Wannan ma Allah ya sa abin ya faɗo a gurin 'yan arewa, sai aka ce yau leaders, shugabannin arewa za su yi taro. Duk wanda suka gaya ma wannan a matsayin na shi mai bawa shugaban shawara a harkokin tsaro, mai girma Nuhu Ribadu, idan ya buƙaci duka su zo su zauna a wajen, za su zo su zauna su ji irin abin da ake gaya mishi da irin saƙon da ake gaya mishi. To idan sun koma, ya za a yi su zauna su analysis, su tabbatar da wannan zai jefo daga sama, wannan zai taro daga ƙasa, wannan zai taro daga can, har a zantar cewa An duba an ga ya za a yi 'yan arewa su iya komawa gidajensu, su bar makarantun primary school, su bar wuraren 'yan gudun hijira, su bar irin cin kashi da cin mutuncin da cizon sauro da yake damun su, su koma wuraren su don su ma su samu sakata, su samu su yi noma, su zauna lafiya, arewa ta zauna lafiya, tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa, ita ma gwamnati ta huta da kullum ana ɗiban kuɗi ana kaiwa wurin 'yan gudun hijira, ko kuma ana cewa a ringa ba 'yan gudun hijira abinci, ko kuma babu bargo, ba tawul, ba maganin asibiti da sauransu. Ni ina ganin idan yau mai bawa shugaban ƙasa shawara yana cikin wannan taro, a tunanina, a iya knowledge ɗina, ya gayyato su dukansu a zo a sake wannan zaman, tunda ai ba zaman an kare ba. Shugabannin suna nan, ba su mutu ba, su sarkin musulmi duka suna nan, ba su mutu ba, suna nan da ransu, gwamnonin kuma suna nan. A next taron da za a yi, ya zanto cewa an gayyato duka waɗannan shugabannin sun zo, an ba su fili, ko da kwana 3 za a yi, kowa ya faɗi inda ya kwana da kuma inda zai tashi.
A game da irin matakan da ake
A ga irin matakan da ake ɗauka domin 'yan ƙasa su gamsu, kuma a buɗe ƙofa a baiwa ɗaliban makarantu irin university da poly da irin secondary da primary su zo su ma don su yi kwaikwayo a gaba, cewa fa idan Allah ya kai ka wannan kujera, to ga fa abin da iyaye masu rawani, masu daraja da kuma shugabanni, ga irin ayyukan da muke so ku yi, ga irin challenges da aka yi, aka jefa muna, aka jefa mu shugabannin da suke wannan lokacin. Kaga su ma, tunda gwamnati shuɗi shuɗi ce, wannan yana zuwa ya tafi, wannan ya tafi, wancan ya tafi, kare zanto an kulle ƙofa an bar su iya zallan su ne kawai da shugabanni, sai 'yan jarida, sai masu raba musu shayi, sai shayin da za su sha. Misali, a ebo 'yan makaranta a shigo da su cikin lamarin, a duba waɗanda matsalolin nan suka faru da su, irin Zamfara, Katsina, a je wuraren da abin ya faru, a ɗauki sarakunan su, a ɗauki su ma wa'annan da kila an kashe ma wani uwa da uba da ya da jika, wani ma an ma yarsa fyaɗe, ya miƙe a tsaye a mai tambayoyi ya faɗa a gaban wa'annan service chiefs ɗin. Ina ganin idan an yi haka zai jefa musu ayat tambaya na cewa fa duniya ga 'yan jarida sun san kuma me ake faruwa. An yi shi a buɗe
Dan dai a samu nasara.
Don a samu nasara.
To amma ake da kana ganin misali, tunda su wannan gwamnoni da kuma sarakunan sun taso, idan suna son 'yan Najeriya su gamsu cewa lallai abin da gaske ake yi, me ya kamata a gani?
To, a kamar dai ƙarin haske ne game da maganar da Honorable ya yi na cewa wannan gayyata a yi ta open, a gayyato waɗannan manyan mutane. To fa kar ka manta, watannin baya da suka gabata, ko in ce shekarar baya, ƙarshen ta, ƙarshen 2023, around ina ga watan Oktoba, bai wuce kamar shekara ɗaya, an yi irin wannan zaman a birnin tarayya Abuja. An gayyato sarkin musulmi, an gayyato Abdulsalami Abubakar, an gayyato Christopher Musa, an gayyato gwamnonin Arewa da ministan tsaro babba da ƙarami. Har lokacin aka haɗa gwamna Matawalle, tsohon ministan, tsohon gwamnan jihar Zamfara, da kuma wato Dauda Lawan, gwamna na yanzu. Guda yake cewa bai da jami'an tsaro, gwamna yake cewa bai da jami'an tsaro, amma ga wanda aka masu dai like aka haɗa kansu. Sannan an gayyato 'yan jarida, an gayyato influencers, an gayyato masu rajin kishin ƙasa, an gayyato, an tara mutane. Kuma wannan zama ba fa rana ɗaya aka yi shi ba. An gayyato malaman addinin musulunci na ɓangarora iri daban-daban. Ni kaina ina cikin wanda suka halarci wannan taron.
Malamin addini.
Eh, da malaman addini, da 'yan siyasan, da 'yan jaridun, da wato masu rajin kishin ƙasa, da gwamnonin, da ina cikin wayanda suka ji wannan taron. Duk wani babba da ake so a kira a ji a faɗa ya ji arewa ya zo wurin, yana nan. Sannan kuma ba na kwana ɗaya aka yi ba, na tsawon kwana 2 aka yi, 2 days round table meeting a sunan shi. Sannan kuma an yi shi ne a babban barikin nan ta Mambila Barrack, babban wato hall ɗin su na wanda yake da sunan General Yahaya ɗin nan. A nan aka yi, gaban kowa aka yi wannan. Sannan kuma ranar ta biyu aka cire 'yan jaridu, aka cire masu ɗaukar coverage, aka yi magana ta dattijan arewa da sarakuna, aka ba da shawarwari. Amma me ya canza zani? Wallahi ba abin da ya canza zani.
Shi yasa kake ganin cewa kila ba maki wannan ɗin ma kan ba abin da zai canza.
Gaskiya ba fa shi ba ne matsalar mu. Matsalar mu gabaki ɗaya shugabannin ne. Gaskiya ba da tsoro ba, ba da wai wani abun magana, gaskiya shugabanninmu ba su shirya ba, wato ba su cancanta su shugabance mu ba. Kashi 95 na shugabannin da suke shugabanci Najeriya wallahi ba su cancanta ba. Abin da Najeriya take buƙata, Ta yi zube, ta cire duka waɗannan shugabannin. Idan zaɓe ya zo na 2027, mu za mu ci gaba da kiran al'umma, za mu ci gaba da kiran mutane, za mu ci gaba da ba su shawarwari da ƙara wayar musu da kai akan cewa waɗannan 'yan siyasar da muke da su yanzu, kamar yadda tsarin shugaban ƙasa ya bullo da shi, ministoci za a ringa auna KPI ɗinsu, kamar yadda kai magana farko cewa za a zo a duba kamar bayan shekara ɗaya, gwamna mai kai, idan babu wani abu ga shi na an fitar a record, ga ka zero. Ƙarshen shekara idan tenuwa ta ƙare 2027, za mu ba da shawarwari akan kada a zaɓe su, a zaɓi mutanen da suke ba su taɓa riƙa wasu mukamai na siyasa ba.
A gwada su a gani.
Gwada su, domin Najeriya fa akwai mutanen kirki. A'a, dama ce ba a ba su, system ɗin ne bai bari su kai ga matsayi. Za a sayi fom ɗin takarar gwamna, an ce maka naira miliyan 25. Wata jam'iyya da take mulki ta ce naira miliyan 50. Ta yaya ake tunanin mutumin kirki wanda ya tara kuɗi da halaliyar shi ya fito ya zuba naira miliyan 50 kamar caca?
To ina ganin Zulkifli, kila anan za mu taka maka burki saboda hali irin na lokaci, sai dai kuma wani lokacin kenan. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na siyasar Najeriya a yau na wannan rana. A madadin shi a ƙidar Zulkifli Dalhatu Yahuza wanda ya jawabi na ƙarshe, sai kuma Honorable Alhassan Sha'u 5 million wanda shi ma ya ba da tashi gudunmawa da kuma shawarwari akan irin matakan da ya kamata a bi muddin dai ana so a sami gyara a Najeriya. Da fatan kuma za a ɗauki wannan shawarwari dan dai a samu mafita. Da haka malamai, muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu. Da wanda su sauran abokan aiki waɗanda tallafa domin gane da shirin ya zo muku, ni Aminu Ɗahiru da na shirya na gabatar nake cewa mu kwana lafiya.